أرفع أصواتكم. اللهم صل على آل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على آل محمد. شيطان كما يند الله تعالى yake hakaito mana a wannan aya din, yake cewa wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah, lalle zan hore su sai sun canza halitta Allah. Muna tafsirin wannan aya din ne wanda mun ji yanda cewa wannan aya tana nuna mana yanda Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam akan fitra ta tauhidi da sifofi na kamala. Cewa kenan dan adam ya ginu ne akan sifa na kamala. In kaga ya saba wa wannan to an samu akasi ne, ko da a nau'i na tarbiyyarsa tun daga gida ko kuma al'ummar da ya taso ko makarantar da aka aika shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya daura tarbiyyar yara a hannun iyayensa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne kuma kowa sai an tambaye shi kan kiwon da Allah ya daura masa. Babu abin da za ka yi wa ɗanka irin ka ba shi tarbiyya ingantacciya. Karatu ma za ka tura shi ka kai shi makarantar da ba za a gurɓata mishi tarbiyyarsa ba ko aƙidar da ya imani da ita ba. Wannan yana da muhimmanci gaskiyar lamari. In dai da gaske ka yi imani da aƙida to bai kamata a ga ɗanka ka kai shi wajen wani wanda bai yadda da aƙidar ka ba ka ce ya ba shi addini. Dama idan karatun boko ne misali, karatun sana'a da sauransu, shi kan shi ɗan ya san ba addini zai koya a wannan wajen ba. Wannan ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wanda ya kware a wajen karantar da wannan fannin in ya karantar da ɗanka ba matsala. Amma idan ka ɗauki ɗanka da kanka, wasu sun yi irin wa'annan kuskuren, ko je ina gawa Alhaji Muhammad Baba cewa wani ya yi wannan kuskuren a Kano, ya kwashi 'ya'yansa ya kai su tahfizul Qur'an, sun samu hadda amma kuma suna ganin shi arne, kuma ya kawo mana su makarantarmu da 'ya'yanmu ake gaddama da 'ya'yansu. Da an yi magana akan falalar ahal bait sai su duk ƙarya ne. Maganan maulidi ce ga gani wannan bid'a baba ya bace kawai yana tsammanin kawai. To ko dai rashin yadda da aqidar ne da gaske mutum bai imani da ita ba. Ni dai wallahi da ɗana ya haddace irin wannan haddar ya zama ya samu matsala da ahal bait, gwanda ya zama jahilinta, saboda ba wajibi ba ne. Wa ya ce maka wajibi ne sai ɗanka ya zama haddace? A kawo nassin da ya wajabta hadda. Amma dole ɗanka ya zama aƙidarsa ingantacciya ne. Hadda tana nan da falalarta, tana nan da matsayinta, amma ba ta gaban da aƙida da imani ingantacce. Ko kun san wayanda suka fi kowa alƙur'ani, manzo Allah ya magana su a Sahih Buhari da Muslim, wayanda za su zaman khawarij, wayanda suke cutar da addini mahaddata alƙur'ani ne? Ka je ka duba Sahih Buhari, wayanda annabi yake cewa suna karanta alƙur'ani amma baya wuce makogwaransu, suna kisa saboda hatta za ta dinga ziga shi tsammanin cewa shi yake gaba da kowa. Wayanda suka fi kowa kisa a yau da suna addini, kana tsammanin ba sa karantun alkurani, sun fika. Ga tahajjud suna yi, amma ya sa musu bururi da bata, saboda a ƙarƙashin alƙur'anin babu koyarwa ingantacciya, babu aƙida mai kyau. So dole kowa ya ɗansa tarbiyya. Idan kai ɗan ɗariƙa ne, kai ɗanka makarantun ɗan ɗariƙa su yi mishi tarbiyya akan abin da kai iman da shi. In kai ɗan izala ne, kai shi makarantun ɗan izala su yi mai tarbiyya abin da kai iman da shi. In ɗan shi'a ne, kai shi makarantar ɗan shi'a su yi ma ɗanka tarbiyya abin da kai iman da shi. Wannan haka ya kamata abin ya zama. Alabashi idan ɗanka ya girma ya zama ya balaga, to a lokacin takalifi ya koma kanwa a gwamnatance da musulunci, ba ka da sai tsara a kan a nan gurin. Ɗanka na balaga ya kai haddin da baka isa uba ka tilasta mishi ra'ayinka ba.
To ko a lahira baka da haƙƙi. Sai ya zaɓi ya yi wani aƙidar da ba ta kawo a lokacin, kana da laifi ko baka da shi? Baka da shi, saboda baka tsara mai ba, ko da ko wancan aƙidar ɓata ce. Amma lokacin da ka taimaka wa mishi, ka ɗaura shi akan abin da kai baka yi imani da shi ba, ya ginu a kai, ya girma a kai, bayan ya girma ba zai iya bari ba, to in fa ɓata ce, wallahi tare za ku shiga. Bai wa a nan gurin ka yarda da wannan, amma ka kai ɗanka can. Wannan shine abin da ake ce mishi tanaqudi a cikin izdiwaji shakhsiya. Ya kamata ka zama kaifi ɗaya a abin da kai iman da shi. Abin da kai iman da shi, gina ɗanka a kai, ta yadda inda duk ya je, to ya dogara da kansa, zai iya kare kansa akan abin da ya iman da kai. Abin nan ya burge ni, wata 'yata ya firamare ce, tana aji 2 a firamare, ta kawo ƙaran malaminsu cewa ya zo ya karanta musu hadisi a makarantar boko. Malamin ARK ne ko IRK, wa yana koya musu hadisi, ya kawo kasuwan al'umma 72, 71, 73 nan, ya ce dukansu 'yan wuta sai su ahalus sunna wal jama'a. Ya faɗi aƙidarsa, ya ce su ne 'yan aljanna. Ta zo a fusace tana gaya mana, muka ɗauke ta ko muka kai ƙaran wajen shugaban makarantar cewa za mu cire 'ya'yanmu, mu 'yan shi'a ne, ba mu kawo 'ya'yanmu na a koya musu aƙida ahalus sunna ba. Ce ni ɗan shi'a ne, muna da aƙidanmu, muna da makarantarmu da muke koyar da 'ya'yanmu aƙida. Abin da ya shafi kwaman nan take ya kira malamin zai kore shi, ni na hana shi korarsa. Na ce ba mu ce a kore shi a raba shi da abincinsa ba, amma ya sani makarantar nan akwai 'yan shi'a, akwai sauran 'yan ɗariƙa, akwai waye. Ya karantar da kwaman abin da ya shafi kowa da kowa wanda ba zai kawo rikici ba. Mu zo nan dan a cusa ma ɗanmu a ce har a makarantar boko sai an zaɓa ma ɗana aƙida da ƙarfin tsiya a sa shi ba. A wani tsari nan ƙasar nan aka tilasta ma sai kayi wani abu? Babu. Saboda haka a ban mutum ya yi tarbiyyar ɗansa yadda in ka ga dama kai ka yadda. Muna da yawa muka ce wallahi za mu cire 'ya'yanmu idan abun ya san lallai zai samu matsala. Ya ce wallahi bai gina makarantar shi akan wannan. A gabanmu na gaya ma ya ɗauki tsanani zai kore shi, na ce a'a. Ya ce to wallahi wannan shi ne last one. Aka jinjina wa 'yata sunanta Fatima ta Zara, saboda su abin da za ku koya islamiyya da hujjojinsu ya fi wannan. Ta ce ai tun lokacin ana gama karatu ta fito take wanke malamin a cikin 'yan ajinsu. Ai yarinya ce shekara 7, 8, amma ta fara raddi saboda an gina ta akan abin da ta yi imani da shi. Na magana banza ga imaman ahalin baiti kace za ka kai man wani waje. Tana jin mamaki a ce har akwai wata shari'a da ta wuce gidan manzon Allah. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗe su, ya ce aliyun ma'al haqq wal haqq ma ali yaduru ma'ahu haythu ma dar. Ali na tare da gaskiya, gaskiya na tare da Ali, gaskiya na juyawa ta bi Ali duk inda Ali ya juya. Ramzi na gaskiya shine wannan, wanda duk wani mutum wanda ya isa ya alfahari da cewa shi jinin manzon Allah ne, dole sai ya gangaro ta tsatsan shi, ta tsatsan Imam Ali. Ibn Hajar al-Haythami a cikin Sawa'iqul Muhriqa fi Radd ala ahli al-bid'ah wa zandiqa yake fitar da wannan ruwaya din a cikin falalan Imam Ali, yake cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallam suna zaune da amminsa Abbas, fa aqbala Aliyun karrama Allah wajha, sai ga Imam Ali ya fuskanto. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi فقبل ما بين عينيه ثم أجلسه عن يمينه. من الله يتاشي يتري إمام علي يسنبنش tsakanin idanuwansa wato goshinsa, ثم أجلسه عن يمينه ya zaunar da shi a gefensa na dama. Lokacin da anninsa Abbas ya ga haka, ya ga shi ba a yi mai wannan ba, ya ce a tuhibbahu ya Rasulallah, Shin kana son sa ne ya ma'aiki Allah? Wannan abin da ya aiso ne. Sai ya ce ya am, ya kai amina, lillahi wallahi ashaddu minhu hubban li. Yace na rantsi da Allah, Allah ya fi ni son sa. Yace barin ƙara ma, inna Allah ja'ala zurriyata kullu nabiyyin fi sulbihi wa ja'ala zurriyati fi sulbi hadha.
صلوا على محمد وآل محمد.
Yace Allah ya sanya zuri'a kowane annabi a tsatsansa, amma ni zuri'a ta sai aka sanya ta a tsatsan Ali. Wannan irin wannan Alin wanda Imam Shafi'i kullum ina maimaita wannan shi saboda ina alfahari da cewa Ahlus sunna na gaskiya wannan shaki da su. Imam Shafi'i yake cewa walamma ra'aytu an-nas qad zahabat bihim mazahibuhum fi abhur al-ghayy wal jahl rakibtu ala ismi Allah fi sufin an-najat wa hum alu bayt al-mustafa khatam ar-rusuli wa amsaktu habla Allah wa huwa wila'uhum كما قد أمرنا بالتمسك بالحبل إذا افترقت في الدين 70 فرقة ونيفا كما قد صح في محكم النقل ولم يكن ناج منهم غير فرقة فقل لي بها يا ذا الرجاهة والعقل أفي فرق الخلاف آل محمد أم الفرقة التي نجد منهم؟ قل لي. فإن قلت في الخلاف، فإن قلت في الناجين فالقول واحد، وإن قلت في الخلاق حدت عن العدل. إذا كان مولى القوم منهم فإنني رضيت بهم ما زال في طلهم طلي، فخل عليا لي إماما ونصله وأنت من الباقين في سائر الحل. أهلا وسهلا بشيء. صلوا على محمد وآل محمد. آل محمد. Imam Shafi a cikin diwanin sa, na sha zuwa da shi nan gurin, kuma yanzu haka yana tare da ni a garin nan. Yake cewa walamma ra'aytun nasa, lokacin da naga mutane qad zahabat bihim mazahibuhum, mazhabobinsu sun tafi da su, fi abhuril gayyi wal jahali, a cikin tekunar bata da jahilci, kowa ya bi mazhabar shi ta bata da jahilci. Yace rakibtu, sai na hau alasmillah, da sunan Allah, fi sufinin najat, a cikin jiragen tsira. Suwaye wa'annan jiragen tsiran? In ka tambayi Imamu Shafi'i ya ce wa hum, su ne alu baitul Mustafa, iyalan gidan Mustafa khatamun rusuli, cikamakin annabawa. Ya ce wa amsaktu hablillah, ne riko da igiyar Allah. Me riko da igiyar Allah? Ya ce wa huwa wila'uhum, shine wilayarsu, jibintarsu shine riko. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, yace riko ne da igiyan wilayar Ahlul Bait. Kama kad umirna, yace kamar yanda hakika an hore mu bitamassuki bil habli, da riko da igiya. Yaushe? Yace idza tarakat fi dini 70 firqatan wa naifan, idan aka kaso a addini kaso 70 da wani abu, kama kasaha. Albani ya kawo wannan a silsila a hadisi sahiha, yace kamar yadda ya inganta fi muhkamin naqli, a naƙali mai ƙarfi, cewa al'umman Yahudu za su kashi 71, kashi 70 na wuta, kashi 1 ne a cikin aljanna. Al'umman Nasara za su kasu kashi 72, kashi 71 'yan wuta ne, kashi 1 ne 'yan aljanna. Al'umman Musulmi za su kasu kashi 73, kashi 72 'yan wuta ne, kashi 1 ne 'yan aljanna. Ya ce to Annabi ya ce mai riko da waɗannan 'yan gidan nasa ne. Iza ftarakat fi dini 70 firqatan wa naifan, idan aka rabu a addini kaso 70 da wani abu, wato da uku. Ya ce kamar yadda ya inganta a muhkamin naqli, walam yakun najin minhum, ba wanda zai tsira daga waɗannan kasan, ghairu firqatin, in ba ƙungiya ɗaya talba, Fa qul li biha, ya ce to ga mun wacce ce. Ya zarraja hatu wal aqli, inda akwai hankali da fahimta a tare da kai, ga mun. Yace a fi firakil khullat alu Muhammadin, yanzu iyalan Annabi Muhammadu suna cikin ƙungiyar halakakku? Kai kana da hankalin da zaka ce suna cikin halakakku? Amil firqatin lati nadat minhum qulli, ko suna cikin ƙungiyar da suka tsira daga cikin wayannan 70 din da wani abu? Gaya mun. Yace wa in qulta najin fal qawl wahidu, in haka ce suna cikin wanda suka tsira, to magana ta da taka ai ɗaya ce. Wa in qulta fil hullat, in ka ce suna cikin halakakku, hifta anil adli, ka kaucewa adalci, kai ka san ƙarya kake.
صلوات على محمد وآل محمد.
Wallahi wannan ita ce aqidan mu, ita ce shi'anci. Kakka bari wasu jahilai su fa ummu su bata mana suna, kai amfani da wannan kana ganin dama ce ta samu ta faɗi ga sassa, za ka yi rusa wannan aƙidar da dukkan salafus salih sun yarda da ita. Ruko da wannan ya ce su ne, ya ce idza kana maulal qaumi minhum, idan shugaban mutane yana tare da su, fa innani raditu bihim. Yace to wallahi na yarda da wayannan mutanen wanda shugaban su na cikin su. Waye wannan? Man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula. Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara واخذل من خذل وادر الحق معه حيث ما دار. Wannan hadisi ne mutawatiri, duka malaman sunna sun inganta shi. Albani da ya dinga jero hanyoyinsa da ingancinsa, sai da yawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah raddi da ya nemi inkarin wasu hanyoyin nan. Wannan hadisi din yana nan a yanzu haka ina da littafin a garin nan, silsilar hadisi sahiha. Babu wani wanda ya isa magana da yawan ilimin in dai da gaske malamin ne da ya isa inkarin wannan. Yace iza kana maulal qaumi minhum, idan har ya zama shugaban mutane yana tare da su, fa innani haqiqa ni raditu bihim, na yadda da waɗannan mutanen, ma zalati dillihim dilli, matuƙar yayyafin da zai jika su ya jika mutane, wato duk inda za a kai su a kai mutane. Yace fa khalli aliyan li imaman, kai ban man Ali ya zama mun shugabana, wa naslahu da tsatsansa, tsatsan Ali su zama su ne shugabannina, wa anta kai kuma min albaqina fi sa'ir halli, wanda za ku nemi tsiranku a wani wajen, ni dai na riƙe nan. Shi yasa Ibn Mu'in da sauran suka tsaya kyam suna son su jingina wa Imam Shafi'i cewa ɗan Shi'a ne, sai da Ahmad bin Hanbal yayi fata-fata da su saboda wannan shine laifinsa. Shi yasa a cikin diwanin sa yake cewa idza fi majlisin yuzkar aliyan wa Fatimata wa sibtaihi wa Fatimata zakiya yuqalu tajawazu ya qaum hadha fa hadha min hadith ar-rafidiyya baritu min al-muhaymin min unas yarawna al-rafda hubb al-fatimiyya. Imam Shafi'i yake faɗin wannan, ya ce idza fi majlisin nazkur aliyan, idan a wani waje muka ambaci Imam Ali wa sibtaihi da jikokin manzon Allah, wa Fatima zakiya da Fatima az-Zahra az-Zaki, yuqalu sai kaji ana cewa tajawazu ya qaumu haza, kai ku rabu da wannan ya ku jama'a, fa hadha min hadith ar-rafidiyya, ai wannan hadisin rafidawa ne, yan shi'a ne. Imam Shafi ya ce baritu ila al-muhaimin min unasin, na barranta zuwa ga Allah shugaban talikai daga mutane ya raunar rafda hubbal fatimiyya, wanda suke ganin ka zama ɗan tawaye, ka zama wai ɗan shi'a saboda kana son Fatima. Imam Shafi ya kama dahir, shi yasa ya san ƙimar waɗannan tsarkakan, yake tawassuli da su, yake cewa alun nabi zari'ati wa humu ilaihi wasilati arju bihim uba gadan biyadil yamini sahifati, biyadil yamini sahifati. Ya san abin da yake lahira ake nema. Yake cewa alun nabi zari'ati, Iyalan Annabi Muhammadu su ne tinƙahona, da su nake takama, wa bihim ilaihi wasilati, da su nake tsanantuwa zuwa ga manzon Allah, su ne tsani na zuwa ga kakansu ma'aikin Allah. Arju bihim u'ta gadan, ina ƙauna ina fata u'ta gadan a bani gobe alkiyama, biyadil yamini sahifati, da hannuna na dama a bani takaddata albarkacin iyalan annabi. Wannan su ne Ahlus sunna, su ne na gaskiya. Saboda haka fitran kowane mutum ta gini ne akan wannan. Idan ka ga fitran mutum ta haifan mai da abin da ba wannan ba, na matsala da annabi, da matsala da bayin Allah na gargaru, ko da kuwa sahabbansa ne waɗanda suka yi wa manzon Allah hidima suka kare saƙonsa, ya zama na shi ba wanda ya tsana sai waɗannan. Balantana uwa uba ƴaƴan da manzon Allah ya haife su, to wannan mutumin ya saba wa fitra. Abin takaici ne za ka samu cewa ɗaya daga cikin kalmar da aka fi amfanto ga mu mabiya masanin ahlul, saboda a rufe bakinmu kan faɗin falalar iyalan annabi, shine a ce ai muna da matsala da sahabbai. Wato kowa ya ƙyale su, ba a maganar su, mu ma mai shiru. Wallahi ba mu da matsala da sahabbai, saboda sahabban nan su suka koya mana shi'anci, su ne 'yan shi'a na farko, su suka hakaito mana shi'anci, a wajensu muka koyi shi'a. Su waye sahabban wayannan da suka fara riko a shi'atu Ali? Gaje Durrul Mansur fi tafsir bil ma'sur, suratul bayyina. Wannan Suyudi, Jalaluddin Suyudi, da ya koya duk mutanen ƙasar nan tafsiri. Duk wani malami in ya burin ƙasa da littafin shi ya koyi tafsiri, tafsirin Jalalaini. To shi dai Suyudi yana da babban littafin tafsirin shi, Durrul Mansur. In ka je tafsirin suratul bayyina da ya kawo hadisan da suka hakaito wannan, duk suwaye suka rawaito mana wannan hadisan? Ba sahabbai ba ne? Innal ladzina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariya. Wa'annan da suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, irin wa'annan su ne mafifita a cikin talikai. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa hum anta wa shi'atuka ya Ali, su ne kai da yan shi'anka ya kai Ali. A wata ruwayan su Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Abu Sa'id al-Khudri, Sayyidina Abu Huraira, duk sun haka ita wannan ruwayan suna nan. Su ne saban suka kawo mana. Manzo Allah yake cewa ya Ali, anta wa shi'atuka lahumul faizuna yawm al-qiyamah.
صلوا على محمد وآل محمد.
Ya Ali, ya kai Ali, kai da ‘yan shi'an ka ku ne masu babban rabo ranar alkiyama. Ka je Mizanul Itidal na Zahabi, a tarjaman da yake yi wa sahabbai na farko, Aban bin Taglib, dan shi'a ne daga cikin sahabbai, da ya zo yana magana akan sahabbai da abin da ya shafi kalman shi'a, ya hakaito sahabbai, wasu adadi na sahabbai, ce wa'annan tun zamanin manzon Allah an san su da shi'atu Ali ake cin su. Ammar bin Yasir yana cikin su, Salman al-Farisi yana cikin su, Abu Dharr al-Ghifari da ire-iren wa'annan suna nan da yawa, sunan su in shi'a. Saboda haka shi'an nan farkon wa'anda suka koyar da shi'anci sahabbai ne. A ce ga wani mutum baya da aƙida sai matsala da nagartattun bayan Allah waɗanda suka yi wa manzan Allah hidima. Mu a wajen mu sahabban Shehu Usman Dan Fodiyo ma suna da kima a wajen mu, saboda Shehu a matsayin shi shi kadai ba zai iya hidimar da yi ba, ko zai iya? Albarkacin waɗanda suka zama tare da shi, suka zama hannun da ya amfani da su wajen ya haɗa addinin musulunci a wannan nahiyar ne aka iya yi. To balantana manzan Allah, wa'annan da Allah subhanahu ta'ala ya hakaito mana ƙwazonsu da irin sadaukarwarsu, wanda Allah ya yabe su a gurare da dama, ya ambaci alhairansu da irin fifikonsu, wanda duk yadda ka kai ba za ka iya kamo su ba. Amma mu abin da muke cewa 'yan shi'a shine ba duka ba ne, saboda Alkur'ani ya kasa su kashi uku.
Ya ce as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirina wal ansar, waɗanda suka yi fintinkau, suka yi rige-rige, su ne na farko. Akwai su daga, ba a ce al-muhajirin wal ansar, sai aka ce min al-muhajirin wal ansar, daga muhajirai sai aka ce da ansaru. So waɗannan ɗin kaso mafi yawa daga cikin muhajirai, sannan daga ansaru. Amma a daidai wannan lokacin akwai waɗanda Allah ta'ala ya ce mana akwai allazina fi qulubihim maradun, waɗanda a zuciyarsu akwai ciwo. To wanda yake da ciwo a zuciya akwai matsala, za a iya samun matsala tare da shi. To gwanda shi dai yana nan a mumini, rauni ne irin na ɗan adam. To akwai kuma wanda Allah ta'ala ya ce mana me? Munafiqun. Wa fil Madinati maradu, akwai inda alal nifaq. So akwai munafikai, idan aka kasa su kasan da Alkur'ani ya ba su, to ba laifi ba ne. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo wani sharaɗi, ya ba mu sifa, saboda mu ba za mu iya gane waye munafiki ba tunda ba mu rayu tare da annabi. Sannan shi kanshi manzon Allah an ce akwai waɗanda ka sani, wasu ma baka san su ba. To amma manzon Allah bai bar duniya ba, kamar yadda sai Muslim ya fitar mana a Kitabul Iman, shine farko farkon sai Muslim da ka buɗe shi farko farko, Kitabul Iman, babi in ban manta ba na 33, babu hubbu Ali wa ahlul Madinati min al-iman, babin san Ali da mutanen Madina yana daga imani. A cikin sai Muslim za ga wannan hadisin. Imam Ali yake cewa wallazi falaqal habba wa bara'a an-nasama innahu la ahadun nabiyil ummi ilai Allah yuhibbuni illa mu'min wala yubghiduni illa munafiq. Na rantse da wallazi falaqal habba, na rantse da wanda ya fito da ƙwaya daga ƙasa, ya ɓalla ƙasa ta buɗe, ƙwaya ta fito, wa bara'an na sama ya ƙage halitta, innahu, yanda lamarin yake, wannan sai na ce mishi nuni sha'an, la ahadun nabiyil ummi ilai, ko damiru sha'an, alƙawarin annabi ummi zuwa gare ni ne, la yuhibbuni, ba mai suna, illa mu'min, sai mai mumini. In kaga mutum ya so ni to mumini ne. Wala yubghiduni, ba wanda zai kini, illa munafiq, sai munafiki. To ba za mu karyata annabi ba saboda kai dan mai maka kara, saboda mu ɗan shi'a annabi Muhammadu shine annabin mu. In kai kana da wani annabin da ba shi ba, to wannan ya rage naka. Amma mu annabin da muka sani, wanda Allah ta'ala ya aiko, wanda ta hanyar shi kadai zaka isa zuwa ga saƙon Allah ta'ala, shine annabi Muhammadu. Wannan ne yasa muka yi riko da shi kyam, abin da ya ga mana muke riko da shi. Don haka komai girman mai girma, duk yanda tarihi ya ɗaukaka mutum, muka same shi cikin sahun makiya Sayyidina Ali, wallahi munafiki ne a wajen, saboda annabin nan baya ƙarya. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan kuma shine abin da annabi ya tabbatar, duk da wasu munafukai sun yi ƙoƙarin nuna wa Abdullahi bin Amr bin al-As cewa kai dinga rubuta duk abin da annabi ya faɗa, saboda mutum ne kaman kowa. Za ga 'yan makarantar wannan suna yi. Ya kawo a cikin abin nan, wannan ya kawo shi Hakim a littafin shi na Mustadrak, Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin a Kitabul Ilm a cikin Sunan Abi Dauda. Amr bin abin nan ne, Abdullahi bin Amr bin al-As ɗaya ne daga cikin ɗalibai masu ilimi a 'ya'yan sahabbai. Ya kasance shi baya zuwa majalisin annabi yana matashi sai da alƙalamin shi da abin rubutu. Sai Quraysh suka fusata akan dan me wannan yake rubuta komai. Sun lura da dukka yake rubuta duk abin da annabi ya faɗa. Sai suka kira shi a gefe suka ce dan me yake rubuta duk abin da ya ji annabi ya faɗa? Baka san wannan mutum ba ne kaman kowa, yana magana cikin yadda, yana magana cikin fushi. Sai dai na rubutun.
Sai ya damu, ya gaya wa annabi damuwarsa, sai annabi ya ce rubuta. Ga nassin ruwaya din. Amr bin menene, Abdullahi bin Amr bin As yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in asma'ahu min rasulillahi uridu hifza. Na kasance nakan rubuta duk abin da na ji manzon Allah ya faɗa, ina son in haddace. Fama na atni quraishun an zalik, sai quraishawa, saboda Allah duka Quraish, annabi ba Quraish ba ne. Kai ka san wasu ne, kuma waɗannan wasu manya ne ko ƙanana? Kai ka san waɗanda suke masala kabila ba talakawa ba ne, shugabanni ne. Wasu manya daga cikin Quraishawa sai suka hana ni wannan. Me hujjansu? Faqalu, suka ce taktub kulla shay'in tasma'u min rasulillahi wa rasulullahi bashar. Dan me zaka dinga rubuta duk abin da kaji annabi ya faɗa, alhali shi mutum ne? Kaji mutum ne, ya takallamu fil ghadabi wa rida. Kalli istintajin. Waye ce maka annabi ba mutum ne? Mutum ne, amma mutum ne kaman kowa. Duk wanda ya ce maka mutum ne kaman kowa, nan shaytan da take. Me yasa kai ba a yi ma wahayi ba? Allah ta'ala ya ce qul innama ana basharun mithlukum, sai aka ce me? Yuha ilayya. To kai ana ma wahayi? Wannan wahayin shi ya kayyade annabi. Nace mutum ne, ya takallam fil ghadabi war rida, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda. Saboda haka wani lokaci zai magana yayi fushi ya tsine wasu, to wannan son ransa ne, don me zaka rubuta? Wani lokaci zai magana ya yabi wasu, ya ce inna masala ahli baiti fikum ka safinati nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Kwatankwacin iyalan gidana a cikin ku kaman kwatankwacin jirgin ruwan annabi Nuhu ne, wanda ya shiga ya tsira, wanda ya bari ya halaka. Sai a san zuciya waye ba ya san danginsa, su hana ka aiki da hadisin annabi, kai ya rubuta wannan ba. Duk abin da zai faɗa ko dai cikin yarda ko cikin fushi. To gaya mana lokacin da mutum yake baya fushi baya yarda. Kaga kai rubuta komai. Yace fa amsaktu anil kitaba, sai na shiru, na riƙe hannuna, na daina rubutu. Abin ya dame shi. Fa zakartu zalika li rasulillah, sai na ambata wa manzon Allah wannan ra'ayin na Quraishawa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, fa auma ya ce fa auma Rasulullah bi isbihi ila fihi wa qala uktub. Sai manzon Allah ya ishara da yatsansa zuwa bakinsa ya ce uktub, rubuta. Wallazi ba'athani bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ma yakhruju minhu illa al haqq, ba abin da zai fito daga bakin nan sai gaskiya. Wannan shine manzon Allah da muka imani da shi. Idan kai aqidar ka ta Qurayshawa ce, sai annabi na iya faɗin san rai, yana son wannan saboda danginsa ne. Shine abin da muka yi magana a bara, so abin da Yahudawa suka bawa Annabi Musa sai ya zama al'umman annabi sun kasa, wasu ba dukan ba. A tarihi Qurayshawa mafi yawansu ba su iya ba manzon Allah wannan ba. Lokacin da Annabi Musa ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya sanya mishi waziri daga danginsa, daga gidansa, Annabi Haruna dan uwansa, ba su ce dan me zaka zaba daga danginka ba, sun sallama. Amma Quraysh suka ce a'a, wannan ai san kai ne. To wannan duka saba wa fitra ne wanda muka gani shaidan ya ce sai ya raba mutane da wannan. Wa shahidu alal qawli aidan, ɗaya daga cikin abin da ke nuna fitra tana da alaka da addini shine faɗin Allah subhanahu wataala fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim. Lokacin da shaitan ya ce wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah, abin da ake nufi da khalqallah shine fitratullah, shine wannan aya din da ta zo a suratul Rum aya ta 30, tana tabbatar mana da fitran ne yana nufin khalq, saboda Allah ta'ala yake cewa fa aqim wajhaka lid-din hanifa, ka tsayar da fuskarka ga addini wanda ya fantare wa fantara, fitratallah wanda ya dace da fitra ta Allah allati fatara an-nas alaiha, Wanda Allah ya halicci mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, ba canji ga halittar Allah. Wato halittar Allah shine ne fitra Allah. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye. An ruwaito daga Imam Sadi yana fassara shi bi anna al-qasda min at-ta'bir al-mazkur fi hadhihi al-aya, abinda ake nufi da wannan bayanin a wannan ayan na suratul Nisa huwa taghyiru fitrat al-insan wa harfuha an at-tauhid wa an amrillah. Mutum ya canza fitrar dan adam daga tauhidi, daga horon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ad-darar alladhi la yumkin at-ta'wid anhu, to wannan abin da shaytan zai yi wa mutum ba za a iya canza shi ba. Yulhiquhu ash-shaytanu bi asasi sa'adati al-insan, wannan kuwa shaytan zai ruguza samun duk wani abu na tsira da sa'adar dan adam ne. Li'annahu yu'akisu lahu al-haqa'iq, zai canza mishi abin da yake shine hakika. Wal waqa'i wa yastabdiluha bi majmu'atin min al-awham wal khurafat, kaga ya canza hakika ya kawo mishi khurafofi gwaraza na hakika wanda suka yi wa addinin na hidima, kaga an canza su, ba a jin sai an je lahira. Tarihin na yana canzawa, mu ma a duniya za mu iya ganin wannan. Kaga mutumin da tarihi kai ka rayu a zamaninsa, kaga irin batsalar da ya da cutar da ƙasar da ya, amma ya biya wasu ƙwararru sun rubuta littafin tarihinsa da nasarorinsa a shugabanci. Da ka karanta za a gani, kai za ka iya dariya, amma nan da shekara 100 in littafin ya wanzu, ‘ya'yanka in sun karanta su ma dariya za su yi ko za su jinjina su, Allahu akbar, kaga suwa ne ɗan kishin ƙasa. To wallahi abin da ya faru a tarihin musulunci ke. Akwai wasu mutanen waɗanda sai an je lahira za ka sha mamaki inda za ka gansu, amma saboda suna da hukuma, suna da ƙarfin alƙalami, suna da kuɗi, sun siyi alƙaluma. Manzo sallallahu alaihi wasallam an saba mai ƙarya tun yana rai, kuma an yi ta hakaitowa, kai sai da ta kaiwa saboda yawan ƙarya an samu 'yan kasuwa. Na sha kawo wannan, malaman ilmin daraya sun fitar da wannan, cewa akwai lokacin da marwaita na ƙarya suka yawaita ta yadda ba masu mulki ne kaɗai ke buƙatar su ba, 'yan kasuwa. Idan mutum ya samu cewa ya yi odar kaya kuma gashi zai asara, sai samu wani daga cikin wanda ya karɓi a wajen mutanen ya ɗan sunna mai ko su kaso maraba na riba, kamar yadda Akka ya taɓa yi. Shi albasa ce ma ya samu, ya yi odar albasa, sai zama ta yi yawa kuma za ta lalace. Sai ya samu ɗaya daga cikin irin marwaitan nan ya ce to fasanta za a raba na riba. Ya hau kan mambarin manzo ya ce ayyuhan nas laqad sami'tu min rasulillahi bi hatayn, ya ku mutane na ji daga manzon Allah da wayannan kunnayen guda biyu, man akala basala akka ka annahu zara makka, wanda duk ya ci albasan akka kai ka ce ya ziyarci Makka ne. To ko mutane gaskiya ba su da kuɗin ziyarar Makka, kafin ka ce kwabo har rubabbiyar an sai aka dinga rububi, saboda ana gaskata su. Kuma malaman tarihi suke cewa irin wayannan mutanen masu rawaito ruwa ya ƙarya ahlun nusuk ne na ƙarya. Za ka gansu da carbi kullum, malam goshinsu ya yi baƙi, da yawan nuna su masu ibada ne, su masu gaskiya ne, su masu wayenin ko wallahi maƙaryata ne. Saboda hadisansu ya fi gwargwadon yadda ka iya ɓoye kanka ka nuna kai mutumin kirki ne, gwargwadon yadda hadisinka zai karɓi, to gwargwadon ƙarfin kuɗin da za a sayi ruwayarka. Irin wa'annan ne suka cika makilfa ake wasa da addinin mutane a yau. Kaga an ruwaito ma hadisi an ce wutar jahannama ba za ta cika ba sai Allah ya sa kafar shi a ciki. Wai Allah ma dan wuta ne, sai ya sa kafar shi a wuta, da kafar shi wutar ke cika. A ƙarshen dare Allah ya hau jaki yana yawo a saman, tsakanin sama da ƙasa, yana neman waye zai shiga aljanna. A sa maka gunki.
Kuma in baka yadda da wannan ba, sunanka mushriki. Kai da kace ba za ka bauta wa gunki ba, Allah za ka bauta. Laisa kamislihi shay. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Wannan Allah jalla jalalu, wanda ba za ka taba suranta Allah subhanahu wataala ba. Mala'ika wannan ya gagare surantawarka a kwakwalwarka. Mala'ikun da suke ɗaukan, bal yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Ya yake mala'ikan mutuwa yake iya ɗaukar rai a daidai wannan saƙon? Mutum dubu nawa suka mutu a duniya, kuma yana nan. Idan mala'ikan mutuwa baka isa ka suranta irin aikinsa ba, Allah subhanahu wataala ne zaka kayyade shi a kwakwalwarka ka suranta shi. Wannan gunkin, wayanda suka ce ba za su bauta wa gunkin ka ba sai Allah, su ne mushrikai, kai ne mai tauhidi. Saboda jabin ruwayoyi na Isra'iliyat da ƙoƙarin da Quraisha suke sai sun rama abin da manzon Allah ya musu, ya hana su bauta wa gunki, ya yaƙi gumaka, to kai ma Allah sai mun sassaƙa ka. Abinda suka yi kenan, suka ɗanɗana wa jikokin annabi kuɗa, suna ganin ya ƙwace mulkinsu, so bari su rama akan 'ya'yansa, sannan kuma Allah ma su mai shi gunki. Shi yasa za ka samu nas da tajsimi tare suke, ƙin iyalan annabi da kuma mayar da Allah gunki gangan jiki tare suke tafiya, kuma da amfani da bulalar duk wanda ya ƙi yadda da wannan kafiri, kafiri, kori kafiri. Kaga har alfahari ake, malam mai kaulasa. Annabi ya wahala wajen tattaro mutanensa, ya je Ta'if a jefe shi, mala'ikan duwatsu ya zo ya ce zai rugudan dutse wa wa'annan al'umman, ya ce a baya buƙatar wannan. Ila man takilani, yana roƙon Allah, ya ce Allah zuwa gawa za ka wakilta ni? Ila ba'idin ya tajahamuni am ila qaribin mallaktahu amri? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Haka manzon mai yake rahmatan lil alamin. Allah shiri jama'ata ba su sani ba ne, a wani mutanen ne masu sallah masu azumi, sai ya kore su, yana fitarwa saboda su zama su kaɗai 'yan tsiraru. Duk wanda bai iman da makarantarsa ba kafiri ne. A lahira akwai abin mamaki wallahi. Shi yasa nan gurin malam yake cewa za ka samu fitra ta asali ta tauhidin ita ce za su raba mutane da ita, za su kawar, kuma duk wanda suka yi mai haka sun riga sun cuce shi. Wa yastabdilaha bi majmu'atin min al-awham wal khurafat, su canza su da tarin khurafofi da wahamomi, wal wasawis allati tu'addi ila taghyir as-sa'ada bi shiqa lin-nas, da waswasi wanda zai canza wa mutum sa'adarsa da taɓewa. Wa qad akkadat al-ayatu fi akhiriha mabda'an kulliyan, ya ce ayan nan ta ƙarfafa a ƙarshen ta wani mabubbugi na gamayya, wa huwa anna ayya insanin ya'budu shaytan. Wannan ko shine duk mutumin da ke bautawa shaytan, wa yaj'aluhu li nafsihi waliyan min dunillah, kuma ya sanya shaytan ya zama shine majibincin sa ba Allah ba, faqad irtakaba isman wa dhanban wadihan, haƙiƙa ya hau zunubi da saƙo mabayyani. Allah ta'ala yake cewa wa man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah, wanda duk ya riƙe shaytan ya zama majibinci kuma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina. Wannan ya tafi tafiwa mabayyani. Allah ya kare mu. Wal ayati talat hadhihi al-aya, ayata ta biyo wannan, ja'at bi ba'd an-nuqat bi masabati ad-dalil ala ma ja'at bihi al-ayatu as-sabiqa. Ita kuma ta zo da wasu nukudodi ne, wayannan kuma nukudodin su kuma za su iya zama dalili akan abin da ayar da ta gabace mu ta zo da shi. Haisu zakarat Ta yadda take ambata anna shaytan yastamirru fi ta'il wu'ud al-kadhiba, to har kullun shaytan zai ci gaba da ba mutane alƙawura na ƙarya. Ula'ik li ula'ika, ga waɗannan da ke bin sa din, wa yumannihim al-amniyat tuwal al-i'rad, kuma zai dinga musu burace-burace masu tsawo. Walakinahu la yaf'al shay'an bin nisbati li haula, sai dai duk waɗannan burin da yake cusa musu da dogon tsammanin alƙawura na ƙarya, ba abin da zai musu ghairul igwa wal khuda, in ba batar da su da yaudarar su ba. Allah ta'ala yake cewa ya'iduhum wa yumannihim, shaytan na musu alƙawarin ƙarya kuma yana musu guri, yana kwadaitar da su kan za su yi wata nasara nan gaba, ya sama musu abin da suke shine daidai. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, ba wani abu shaytan yake musu face rudu. Wa bayyanat akhiru ayatin min al-ayat al-khams al-akhira, ayat ƙarshe tana ga bayani daga cikin ayoyin biyar din da muka karanta, masira ittiba'u shaytan, makomar bin shaytan, bi annahum, cewa masu bin shaytan satakunu natijatuhum sukna fi jahannam wa iyaz billah, natijar su shine zaman cikin jahannam, allati la yajiduna minha mafarran abadan, wanda in mutum ya shiga jahannama bai da maguda. Wannan shine hatsarin da ya kamata mutum ya kalla tun a duniya. Bai kamata kai alkafira saboda abokantaka ko masallacin da ke kusa da gidanku, abin da ake yayi kenan a gurin shi kenan ka bi ba. A'a, abin da masallacin ke faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Allah ta'ala ya yi ka da hankali, ya yi ka da natsuwa, ya baka tunani. Ya kamata ka bincika a duniyar yau da ɗan adam yake rayuwa a duniyar wata, yake isa dukkan abin da ba technology ya kai ko ina, bai kamata abin da ya shafi addinin ka a dinga wasa da shi ba. Yan Najeriya ne za ga mutum profeso amma daƙiƙin ana magana addini. A fil ɗin shi shi ƙwararre ne, amma abin da ya shafi addini sai ya gan shi daƙiƙi, in ya buɗe baki jahili malam sakarai haka za a gan shi. Saboda me? Saboda amincewa kawai duk mutumin da ya naɗa rawani ya ce shi malam ne, shi ke nuna da. Don me za ka mai da kanka gaɓo? Ilimin nan karantawa ne. Yadda kai ilimin nan, in ka ga dama za ka iya zuwa ka fi wancan mai da'awan malinta. Don me za ka saura a dinga wasa da ƙwaƙwalwarka saboda kawai an yi magana addini sai ka rufe ido? Wannan fa yana da alaƙa da makoma ne ta dindindin. Da abin da ya shafi duniyar nan ya kamata ta zama a duniya mazra'atul akhirah, gona ce da ake noma lahira a cikinta. Duk ƙoƙarin da muke yi na mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya, ai ba saboda duniya ba ne, ba hadafi bace. Saboda dai duniyar nan ko ka ki ko ka so karewa kake yi. Shekarunka suna raguwa, ƙarfin rayuwarka na ƙarewa, kai ka san ko da za a bakka kawai a ce ka a ɗauki ranka ɗin, ka roƙi Allah ba ka san ka mutu sai ka shekara 1000, a bakka shekara 1000. Kana tsammanin za ka shekara 1000 da irin wannan lafiyar? Wallahi sai ka yi fatan mutuwa. Akwai dattijan da in kana fira da su sai ga suna cewa wani dan wani Allah ya taimaka ya huta, saboda ya san jikokinsa ne gashi nan suna zaune suna ta kallon shi, 'yan jarida suna zuwa fira da shi filin mutan da ana gaya maka cewa to kai fa ba ɗan duniyan nan ba ne, baƙo ne, duk 'yan ƙasar ku ba su a nan. Ana hira da kai, shi ana mamaki ya aka kai har yanzu kana nan. Ka ga ɗanka wani jikanka yana kallon ɗaki, shi ya ƙosa a samu ɗaki. Ba ka lura ne irin wannan dattijan da suka cika tsufa kusan 'yan walima walima ake in sun mutu. Ka ga yaran da jikoki mala an yi kwalliya, in suna da ɗan wadata ana ta kawo lemu da abubuwa saboda a ce ana ta taya ka murna, muna taya ka murna ka rabu da tsoho lafiya, a sun gaji da shi ne. So duniyar nan ka tafi kafin a gaji da kai, amma menene matafiyar? Abin da ke da muhimmanci, gyara can inda za ka.
Lokacin da ka san can lafiya lau, to ko ka tafi ai ba matsala. To wannan ko za ka zama lafiya lau ne idan abin da ka zaɓa mai lafiyan ne. Kada ka damu da majority. Wa ma aksarun nas walau harasta bi mu'minin. Haka Allah subhanahu wataala ya ga annabi, mafi yawan mutane ko da ka so kayi kwaɗayi ba za su zama mu'mini ba. Wa in tuti akthar man fil ardi la yadullunaka an sabilillah. Idan da zaka bi mafi yawan wanda ke bayan ƙasa batar da kai za su daga tafarkin Allah. So ba bin majority shine daidai ba, a gaskiya sunanta gaskiya, ko da mabiyanta 'yan tsito ne, 'yan kaɗan ne, ka zama tare da gaskiya. Abinda shine jarintakar, musamman a lokacin da mutane majority ba sa tare da gaskiya, kai ka jajirce ka riƙe ta. Abinda kake buƙata shine gaskiyarka ka zama kuma kana da hujja wajen bin wannan gaskiya. Saboda tun a duniya in ka taki hujja, ya zama na duk wani wanda yake bin shi ma yana da gaskiya, ya zo ya koma da kai akan gaskiyar ka, kai ka bige shi, to kai ka san ko an je lahira kai ke gaba. Wannan kuma shine abin da muke alfahari da shi. Muna alfahari da cewa wannan gaskiyar da muke tare da ita, duk inda aka buga aka je aka dawo muna gaba. To lokacin da ka san ka riƙe wannan irin gaskiya ɗin, to ya kamata kai alfahari ne. Amma lokacin da ka bari shaidan ya yi wasa da kai, ya sa ka dugon buri, to fa makomar ba ta da daɗi. Shine Allah ta'ala ya ce ula'ika ma'awahun jahannam, wayanda suka bi shaidan to irin wayannan fa makomarsu jahannama ne, wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu maguda, mabuya, maɓata, mafaka daga jahannama ba. Wato babu wanda zai iya tserar da su daga tarkon shiga cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga aukawa wutar jahannama. Al'amarin lahira ba al'amari ne na wasa ba, ba al'amarin da ake musawama a kansa ba ne. Za ka iya sakaci, za ga mutum akan abin da ya shafi yan wata ribar shi ta abin da ya shafi duniya ba a shirye yake ya sassauci ba, amma abin da ya shafi lahirarsa saboda ko ƙarancin imani ne da wannan zai iya wasa, zai iya sassautawa. Kakkai sassauci akan abin da kai imani da shi, sai dai imanin ka kuma bai koya maka matuƙar in musulunci ingantacce za ka yi ka kalli kowa a ɓatacce ba. A musuluncinmu yana da wannan kyan ta yadda har kullum kana buɗe ƙirjinka ga sauran musulmi ne, kana kallon cewa manzon nan sallallahu alaihi wa sallam yana da tarin ɗalibai wayanda suke karatu a wajensa, don haka kuma kowa ya ji abin da ya ji. Sannan wayannan ɗaliban na ma'aiki sun bazama gurare daban-daban sun nakalto addini, kuma kowa ya riko da wani ɓangaren na addinin na insha Allah zai samu tsira da wannan abin da ya riko da shi. Amma mu abin da muke cewa shine idan waɗanda suka koya daga makarantar annabi ta hanyar ɗaliban manzon Allah, su ake cewa sahabbai, ɗalibai ne. Manzon Allah shugaban kowa ne. Sahaba ma'anansu abokai ba, ma'anansu atba ne. Ma'anansu ne atba. Yanzu ko mai martaba sarki a nan garin, ko da kuwa da can kafin a zama sarki akwai abokai, yanzu shi ne baban wa kowa. Don haka dukka wayannan da suke tare da shi a majalisa da sauransu su ake cewa mabiya. To manzo sallallahu alaihi wasallam duk sahabbansa mabiyansa ne, shine shugabansu. Suna kuma alfahari da kasantuwansu ɗaliban manzon Allah. To wayannan da suka sha daga makarantar manzon Allah, Allah ya saka musu da alheri, kuma suka nakalto karatu. Sai aka samu cewa 'yan gida ma sun sha, sai kai ka sha ta can ɓangaren, kuma wanda ya sha ta gidan kuma na gidan sai aka yi dace, bai ce kai da ka sha ta wajen wanda ba ni ba kana da matsala, sai kai ne za ka ce wanda ya sha ta ɗan gidan shi ke da matsala. Anya akwai adalci a nan gurin? Akwai Ummul mu'minin Aisha ta haka yi to hadisan manzon Allah da yawa, amma akwai ruwaya da malaman Ahlus sunna suke cewa manzo ya ce khuzu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira.
Ku ɗauki rabin addinin ku daga wannan. Sai muka ce ta koya sosai kuwa. To kana tsammani yar manzon Allah ce ita bata koyi komai ba? Kai ka san dai yadda matarka take kusa da kai, yarka ta fi kusa da kai fiye da mai. Saboda ana iya canza miji amma ba a canza uwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai muka ce idan Fatimatu Zahra tana da ilimi, to wai haka to ilimin nata, ƴaƴanta. To mu da ake ce mana Ahlul Bait ɗin nan, ba wani abu ne yasa muka samu tasharrufi da wannan sunan, sai jajircewa wajen ɗaukowa daga wannan makarantar. A daidai lokacin da ba ma ganin wanda ya sha daga can gurin yana da matsala, a'a, muna bin shi sallah, muna cin yankansa, ba mu taɓa samun matsala da shi a addini. Kawai dai muna ganin cewa wannan hanyar ta fi kusa. Idan hanyoyin suna da yawa, akwai yanke akwai zagaye, sai muka bi yanke kai tsaye daga Allah sai manzo sai Ahlul Bait, sai mu je kawai kai tsaye shortcut. Ko ba haka ba ne? So mun yi kuskure mu da muka bi wannan. Allah subhanahu wataala ya tashe mu tare da manzo. Idan babu tambaya, insha Allah za mu yi addu'a a nan gurin. Al'amarin da ke damun ƙasanmu da al'ummanmu, Allah subhanahu wataala ya yi mana. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya, ya taimaka wa innan shugabanni waɗanda ke ƙoƙarin ganin sun fitar da ƙasar nan cikin matsalolinta. Allah ya ba su nasara akan haka nan. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk Muhammad wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn والتسعة المعصومين من ولد الحسين بك يا الله.